New Africa.
Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda muke kawo muku daga nan gidan wannan TV na New Africa TV Hausa, wanda yake zaune a babban birnin Khartoum, wato Sudan. Yau ma kamar kullum ni ne naku Abubakar Hamza, tare da abokiyar aiki na
Fatima Sani Madugu.
To masha Allah, yau ma muna ɗauke da jadawalin shirye-shiryenmu kamar kullum insha Allah. Shirinmu na farko shine atisaye.
Shirinmu na biyu shine Daɓe da Makuba.
Sannan shirinmu na ƙarshe, wanda da shine za mu ja lagamar linzamin shirinmu, shine Masu sauraron mu, sai ku biyo mu domin kallon waɗannan shirye-shirye namu.
Hikaya.
Kada ku manta, za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafofinku na sadarwa kai tsaye, kamar misalin su Facebook, Instagram,
YouTube, Twitter da kuma sauran.
To masu sauraron mu, yanzu sai ku biyo mu a cikin shirinmu na farko, wato shirin atisaye, tare da Nuhu Bamalli Abdulsalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, yan uwa a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta New Africa TV Hausa. A yau wannan sati mun wancan satin da ya gabata mun kawo muku a training na wato ainihin yadda mutum zai iya motsa kirjinsa, yadda zai iya developing kirjinsa da kuma hannu, wato triceps. To insha Allah yau raba da maka muku ita ce ta baya, wanda Turawa kuma in ce masana suke kiranta da suna wings kenan. Yau za mu nuna muku yadda ku developing wings naku, wato baya, sannan kuma za mu nuna muku yadda ku developing wannan muscle din da ake kiran suna biceps insha Allah. A tare da ni akwai a Rabiu da kuma Eje. A kamar da ka sani, suna na Khalifa Mannuhu. Yanzu za mu shiga cikin aiki. Na gode. To a za mu kasa abin kamar yadda muka saba. Akwai mai ɗaukan nauyi sosai wanda ya saba, akwai kuma wanda kamar zai nuna muku kamar ɗan koyo ne shi, ana yi ana masa gyara. To a shi baya, in akwai abin da ke so kuma su gane cewa shi baya idan ana wato ainihin training ɗinsa yana buƙatar support, domin yana buƙatar nauyi sosai in kana so ka gina shi yadda ya kamata. So shi sa muka zo da wannan belt ɗin. Wannan belt ɗin amfaninta shine ana ɗaura ta a baya domin ta ƙara ma support wajen ɗaukar nauyi yayin da kake training ɗin bayan ka. Yanzu zan ba Malam Rabi ya ɗaura ta domin ku ga yadda ake amfani da ita. Shi kuma Malam Eje zai nuna mana yadda wato ainihin sabon shigowa yake zai yani training ɗin bayansa. Bismillah. To yan uwa, kamar yadda ka sani, yanzu zan fasalta muku yadda ake wannan training ɗin na baya domin kowa ya ankare kafin fara. Na farko za ka sa safarka a hannu, sannan za ga wato ainihin nauyin ka nan ya zo, za ka tsaya gabansa, za ka daidaita kafafuwanka, za ka yi balance, sannan za ka auna hannunka. Kala biyu ake yi: akwai wanda za ka tsugunna haka, kama karfan a haka, akwai wanda za ka juya hannunka ka kama shi a haka. Yanzu zan fara da wanda ake kama hannu a haka. Idan ka auna, ana so bayan ka zama cewa ya yi flat. Idan kuka kalli bayana za ku ga ban yi haka ba, yanda wannan zai iya sa ni ciwo gaskiya. Amma ina ya kashe kira locked back, wato na kulle bayana kenan. Haka bayana daidai yake, zai ɗauki duk nauyin da ya kamata ya ɗauka. Idan na rufe bayana, zan tsugunna ƙasa haka, sannan hannaye na zama a gefen gwiwoyina na kafa. Zan saita haka. In na saita, sai in ɗaga sama domin in yi balance. Idan na yi balance, sai in ƙara koma ƙasa, sai kuma in fara haka. Yawwa, haka, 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 haka. To masu sauraro, yanzu za mu gwada, za ku gani insha Allah ba tare da wata lokaci ba. Malam Rabi, bismillah. Malam Eje, bismillah. Yawwa, Yau masu sauraro, in kuna kallo za ku ga cewa wannan muscle nasa na baya shi yake amsa. Ga belt ɗinsa ya sa domin ta ƙara mai wato wani support ko ƙwari ko ƙarfi na ɗaukar nauyin, domin ku lura nauyin da yake ɗauka ba ƙaramin nauyi ba ne. Shi kuma AJ baya buƙatar wannan belt ɗin saboda nauyin da ya ɗauka kaɗan ne. So yanzu kun ga wannan shine zagaye na farko. Ana so kowane zagaye mutum ya yi shi 10 10 sau huɗu. Yanzu ya yi 10 farko, zai 10 ta biyu, zai 10 ta uku, zai 10 ta huɗu. Daga nan kuma sai a juya hannu. Yanzu mun kama karfen ne haka, yanzu za mu juya hannunmu a haka domin nuna muku yadda ake yi. Yanzu Malam Rabiu, Malam AJ, sai mu juya hannu haka, sai mu juya hannu haka. Yawwa, sai mu auna, sai mu ƙara shiga. Sai ka auna, yawwa, eh, haka, a haka, eh, yawwa. To sama, to mu je. Yawwa, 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 yawwa. Yawwa. To jama'a, wannan shi ake kira da suna back row. Yanzu gashi nan Malam Rabiu ya yi back row, ya yi da hannu na kuma ya yi reverse back row, inda shi na ka juya hannunka aka kama shi ka yi. To jama'a, wannan shine back row na farko kenan. Yanzu kuma za mu shiga cikin wani nau'in na wato ainihin exercise daban. Za ku gan shi shi ma da ba za mu yi insha Allah. To a yan uwa, yanzu mun yi zagaye na farko, za mu shiga zagaye na biyu na training din back. Yanzu ga Malam Rabiu ya ɗauki dumbbells, ga su nan ya ɗauke su, zai gwada mana yadda ake yin sa. Shi kuma Malam AJ ya ɗauki, zai ci gaba da barbell. Muna so nuna muku cewa kowanne mutum Allah ya hore masa zai yi amfani da shi wajen wani wannan training din. Yanzu zan miƙa Malam Rabiu dumbbells ɗinsa. Nan za ka riƙe? Tamam. To yanzu shi ma wannan nau'i ne na training back, za ku ga yadda ake yi. Bismillah. Wannan shoulders kake yi. Yawwa. Yawwa. To wannan kun ga ana buɗe hannu sosai. Malam ya ji a buɗe hannunsa domin ka samu mai baya mai faɗi sosai. Shi kuma na Rabiu, gashi nan shi ma yana da dumbbells, kuma kowanne aiki ɗaya suke yi. Gashi nan aku lura cewa bayansa yana amsawa inda ya kamata. Wallah na waje wallah. Shi ma wannan back row ne, amma supported ake ce masa, supported back row, tunda sun samu support na ƙirjin, sun aje ƙirjin su akan wannan abin zaman, suna yi kuma suna dawa, suna yi suna dawa. A hamma haja dai aje a dawo din, aje a dawo. Shi wannan muscle nan shi ake targeting. Aka je aka dawo, aka je aka dawo, zaka je na amsa inda haka na yi daidai. Yanzu za su ƙara maimaita zagaye na biyu domin su ga yanda, domin masu kallo su ƙara wato ainihin fuskanta yadda abin yake. Yanzu masu kallo kun lura, yanzu masu kallo idan kun lura, AJ ya canja hannu, ya dan matso da hannunsa kusa kusa. Mu je. Na to masu kallo, wannan kenan. Yanzu kuma za mu canja style na training. Ku biyo mu don ku sha kallo.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau
Masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu na atisaye, wato motsa jiki. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga shirinmu na gaba, Malam Abubakar.
To masu kallon mu, kamar yadda muka alkawaranta muku cewa yau a zauren namu mun yi babban bako, wato Alhaji Labaran Ibrahim. Alhaji Labaran Ibrahim yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan Najeriya wanda suke zaune a ƙasar Sudan, kuma Alhaji Ibrahim Labaran babban ɗan kasuwa ne a cikin ƙasar Sudan. Za mu tattauna da shi akan menene aure, menene al'ada aure, insha Allah. Ga bakon namu a cikin studio, Malam Labaran Ibrahim, barka da zuwa.
Barkan ku dai. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Malam Labaran Ibrahim, masu kallo za su so su ji menene aure, ya kuma al'ada aure take a ƙasa tun daga neman aure.
Ok, alhamdulillahi rabbil alamin. Na ji daɗin wannan tambaya da kai. Aure a ƙasar Hausa, kamar irin Najeriya, Nijar zuwa kuma sauransu, inda dai duk Hausawa suke, da kuma yanayi aure a nan Sudan, al'adar ta zama akwai wadda take kamanceceniya tsakani, akwai kuma wadda take za ka ga da bambanci, tazarar da yawa. Kamar aure, in fara yi ma magana akan ƙasar mu ta Hausa. Aure a ƙasar Hausa, daga neman zuwa yadda za a yi auren, akwai bambanci. Sakamakon aure a nan Sudan, yadda da yake akwai Hausawa da yawa, kuma Hausawan waje-waje. Akwai Hausawan Darfur, akwai na Kurdufan, akwai na nan tsakiya, akwai kuma na gabas wajejen su Kasala, Gadarif da sauransu dai. To su ma za ka ga al'adun, saboda zamantakekeniya da suka yi da wa'ansu ƙabilu a wajen, za ka ga akwai al'adun wannan ƙabilun sun shiga cikin al'amarin aurensu su ma. Sakamakon gida, za ka ga shekarun baya da yanayin nema da yadda ake fara shi da har zuwa a yi auren. To alhamdulillah, za ka ga dai duk inda Bahaushe yake, wani yana ƙoƙarin ya yi ƙoƙari duk yadda zai yi, ya ƙoƙarin al'adarsa Ya kiyaye ta a duk inda yake.
Ya kiyaye al'adar shi.
To manyan suna karewa kuma ana samun yanayi, saboda yaran da suke tasowa za ka ga al'adun suna ɗauka aron wasu al'ada suna shigarwa.
Ci gaba.
Sakamakon mu a ƙasar Hausa, kaga akwai yanayi irin na kamun ango, da daga kamun ango, siyan da bayan kamun ango, da kuma al'adu daidai irin tun aka ce saura sati ɗaya ɗin nan za a fara, a ce an je an kamo ango, wanda yanzu ma an daina shi a ƙasar Hausa ma ba ko
Na'am na'am Yanzu kamar yanzu wancan kamu da ake na kamun ango da ya sha bamban da kamu da ake yanzu na zamani kenan.
A ya sha bamban. Sakamakon yanzu al'amuran, kasan akwai wa'ansu 'yan abubuwa kaɗan da suka shiga Kuma sai dai in ba mu sani ba, za a yi ƙoƙari, masana suna ta ƙoƙarin a riƙe al'ada a ci gaba da kamar yadda al'amuran suke da.
Da suka ɗan shigo na. Kenan an dai ƙari a ciki kuma ya ci karo, bai ci karo da al'ada kamar irin na da yanda ake kasan yanda ake gabatarwa ba.
Yawwa, akwai bambanci. To alhamdulillahi, in dawo maka nan Sudan. Neman aure a Sudan, in fara ma daga Sudan. Akwai neman aure kai Bahaushe, Bahaushiyar zaka nema, ko kuwa daga cikin wa'ansu ƙabilu, shine abin da za a fara duba. A in Bahaushiya zaka nema, al'adar kusan ta tafi ɗaya. Ka ganta, ta ganka, kun daidaita tsakaninku wannan.
Na'am, yanzu Malam Ibrahim Labaran, yanzu za ka iya mana bayanin al'ada yanda kuka yi neman aure misali da akan saɓanin yanzu?
Eh, gaskiya a da neman auren da kayan da za ka tsaya ma da budurwar da bambanci sakamakon yanzu. A da in ka kula, babu harkar sadarwar nan ta zamani, waya ka buga mata ta buga maka ku wannan, babu wannan. In ka ganta ko a gida, saboda kusan shekarar 2000 na yi ƙoƙarin zan yi aure a wannan lokacin, kuma na yi ƙoƙari dai sosai, alhamdulillah, Allah bai tabbatar ba a wannan lokacin an yi. Mun daɗe, saboda da na ganta da farko, a inda na ganta ban samu daman na mata magana ba, saboda a wannan lokacin Tsaya ma akan hanya da yarinya kunya kake ji.
Kunya ce tabbas.
Saboda kan wani babba ya zo ya ganka ko wanka, ko dai da yake a da a unguwa mutum ɗaya kawai yana iya control ɗin unguwa, yana iya
Kuma ga idan za a sa addini a cikin abin dama, idan ka ga yarinya, ka'idar musulunci ka je ka fara magana da iyayenta, in sun baka dama sai ka je ka nemi yadda.
Yawwa, to a in muka dawo nahiya ta shari'a kuma, abin da ya danganci musulunci, muna ƙoƙari a gida haka har yanzu alhamdulillah.
Sosai, sosai gaskiya, Sosai, na'am.
To a wannan lokaci da na ganta sai na rasa ta ya zan in yi mata magana. In ta taho makaranta na tsayar da ita ba zan ma iya ba.
Saboda tun daga kunya kuma.
Sai na yi ƙoƙari, sai da na yi ƙoƙari na yi abota da wanta. Sannan na samu ta hanyar saka ji abin da yake faruwa, ya ce a babu damuwa, ya je neman min izini.
Kuma ya san da su kake, to zai shiga iya ruwa ya tsaki shi ma gaba.
Yawwa, ya je neman min izini, na ɗau abokina. Sakamakon da in za ka tafi ba za ka iya tafiya ka ce ni kaɗai, a'a, abokan wani ma biyu zai yi ba, ita ma ba za ta iya zuwa ta tsaya da ku ba. Zai kasance sai ta kiran wata ƙawarta wadda take mafi kusa ko kusa da gidansu lokaci kuma ƙofar gida za ku fito ku tsaya, duk wanda zai fito yana ganin ku.
Ko kuma ƙanwarta.
Yawwa, ko ƙanwarta. To sakamakon yanzu dai alhamdulillah na ga abubuwan saboda harkar zamanin nan ba ai yanzu an rage wannan wahalar ta.
Ka'idan neman aure kuma dama haka ne, an ce idan zaka je kai fira da yarinya ya kasance ko dai kakarta na kusa ko wani kananta ko kuma waccan kawai, kamar yadda kai magana, saboda gudun guje ma abin da ya kaje ya dawo.
Ya kaje ya dawo. Alhamdulillah. To a wancan lokutan alhamdulillah abubuwan da suke ta faruwa a wannan lokacin babu su. Kai kanka in an kira shi, kai kanka ka tsaya da ita, tsoronta kake ji, ita ma tana tsoron.
Tsoron tsoro ake yi.
Maganar da za ku ringa tsaya kuna za ka ce ka je zance, amma in ka taho hanya kuka taho da abokin hira ce dai kawai dai an yi haka ba a yi haka ba, ba wani abu ba ne, a'a hira in mun yi aure za mu yi haka za mu, a'a babu wannan, ba ma a fara wannan ba tukunna.
Hira ce Ta gaskiya da gaskiya, ba saɓanin yanzu mutum yarinya a waya ya taimata ƙarya da ƙarere, alhalin sai an ga ba haka ba ne.
Yawwa, gaskiya da gaskiya ya wance Alhamdulillah, ai a wancan lokacin komai a buɗe yake. Saboda ita yarinyar da ka je kake nema ka san yan wace ce, ita ma ta san kai dan waye. Ka san matsayinta, ta san matsayinka. Sakamakon yanzu akwai yanayi ban sani ba, za ka ga mutum ya zo ba a cika dogon bincike ba ma an ɗauki yarinya an bashi. Sakamakon da za ka gani kai kanka inda ba a san ka ba ma kana tsoron ka je ka ce kana nema.
Ce kana nema.
Sakamakon yanzu kaga irin wannan abubuwan dai muna fatan Allah isa a gyara su. Duk wanda zai zo a ɗauki yarinya a bashi, a yi ƙoƙarin bincike a kansa.
Kuma Kaga wannan ya ci karo ma da addini. An ce shi aure bincike ne da binciken kwakwaf. Ya kamata duk wanda ya zo zai nemi auren ɗiyarka ka yi binciken wane ne shi, saboda abin da ya kaje ka dawo. Ka san an ce jini yana da bibiko. Mutum mace na iya haihuwan ma babanta a gida kuma mata a gida, ma'ana mai irin halin mahaifinta exactly ko mai irin halin mahaifiyarta. To ita ma haka su ma ɓangaren iyayen yarinya ya kamata su yi bincike kafin su ba ma namiji auren ɗiyarsu, saboda ba su san waye shi ba, ba su san menene halin shi ba.
Eh to wannan ma ka zo ka yi tambaya mai kyau. Na farko dama kamar yadda musulunci ya ce ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari, Wannan 'ya'yanka ka nema musu uwa ta gari.
Na'am, wannan haka yake.
Me uwa ta gari ɗin nan? Ai wannan nasabar da zaka bi dama shine zaka samu uwa ta gari.
Wannan haka yake.
Sakamakon yara, in Allah ya baku yara, za ka san baka shakkun tarbiya ko mutuwa kai. Ai wani yana tunanin yau na haihu da wanci, in ta Allah ta yi lokaci na yayi na tafi, wancan nan ba za ta iya kula da yaran nan ba.
Wannan gaskiya ne.
Sakamakon a'a, in fa yau na mutu babu ni, wancan nan insha Allah yaran nan za su tashi da tarbiyya ta gari, al'umma su amfana da su.
Tarbiyya mai Saɓanin yanzu samari ba wannan suke ma duba ba, ina dai mai kyau take, ina kaza mai kyau ko wace ce, inda ko babu addini kuma haka. Bacin ga hadisi ya zo an ce tunke imra'atu li arba'in limaliha li jamaliha diniya, sai can ƙarshe hadisin ya ce farfar bi zati dini tarbiyya.
Addini a yau addinin ta dai aka tankare gaba ɗaya aka koma addini.
Na'am.
To alhamdulillah wa'ansu suna kawo wa'annan, ana kawo hadisan da yawa. Wani sai ya ce a to tunda wannan maganar ta yi, ai tunda tana da kuɗin bara ma an aure ta.
Duka na.
Ba zai duba menene, tunda abu ne zaɓi aka baka.
Amma a kan karan kanka ka san me abin da ya fi dacewa da kai.
Akwai wani hadisi da ke cewa a duniya mata'un wa khairu mata'il al-imratu salihah. Duniya na jin daɗin ta ɗan kalilan ne.
Kalilan ne.
Mafi more maka samu mata ta kware.
Yawwa, to yanzu kaga mu dawo maganar auren. Yanzu kaga a da za ka je yarinya, bayan kun gama wannan maganar zancen nan da za ba za fa ka fara ba ta ɗaukar wani abu ka fara ba ita kanta, in ka ɗauka ka ba ta tsoro take ji.
Kyauta.
Eh, to sai lokaci kun ja lokaci, a lokacin kuɗin ba su da yawa. In ka zo kamar ran Juma'a, akwai yanayi na zuwa, wace rana za ka ringa zuwa? Eh, ni Juma'a zan ringa zuwa. To Juma'an nan akwai wa'ansu yan kwabbuna da za ka yi ta ƙoƙarin kafin satin nan Sai ka haɗa.
haɗa.
In ka je sai an gama komai, kun gama, sai ka ce to unguwan nan. To fa in ka batan nan za ta je ta kai wa uwarta. Ga wane ya ban kaza, to an gode, sai a karɓa. Wata banki za a yi wani dai, ya danganta. Tara mata ake in Allah ya yi.
Wata asusu na.
Asusu ne ake ta ajiyewa. To lokacin da kai yunkuri, in an ga tafiyar ta yi tafiya kamar yaya ne, sai ka ji an fara cewa to ke ki gaya wa na fa ya fito. To wata za ta iya cewa in kun zo kuna hira, wane fa an ce in gaya ma ka fito in ka shirya. Wata kuma sai ta ji kunya, saƙon nan ba zai iya samun ka ba sai ta abokinka. Dan na ɗau lokaci ina zuwa wajen yarinya, alhamdulillah yanzu ta yi aure, har ma ina ga yatta ma yanzu ana ƙoƙarin aurar da ita. Allah dai bai yi rabona ba. To amma a wannan lokacin da aka ce mata wanan nan ya fito inda gaske, na zo ya kai so uku so huɗu ta kasa gaya.
Allah sarki.
Sai ta samu lokaci, akwai malaminta mai koyar da ita irin makaranta ta dare a kasan cikin gari. Sai ta ce mai, ni fa ina da magana da kai. Ya ce to in an tashi daga makaranta. Wallahi fa an matsa mun wane ya fito, ni kuma na kasa gaya mai. Ya ce a mai sauƙi ne wannan, ni gobe da sassafe zan je in same shi. Kuma haka ya isar da wannan saƙon, wane fa an ce inda gaske kake ka fito. To wani haka suka ce, to ai ni ban gama shirye-shirye na ba. Sai na ce amma bara satin nan in ya zo sai in je mi magana da ita. Da na je nake tambayar ta, saƙo ya saman haka ne? Sai ta ce eh haka ne, an ce ka fito. Sai na ce to shikenan. A lokacin bana manta kuɗin zance wasu suna kai 1,200, wasu suna kai da 500. Wanda ya kai 2,000 a wannan lokacin har zuwa ake ana a wai wane, in an zauna majalisa za ka ji ana a wane fa 2,000 ya kai. In aka jiyo labarin wanda ya kai 3,000 a wani wajen, wani sai ya ƙoƙarin ya zo ya ganka.
Na haka wani Malama Fatima na kyara baki. Malama Fatima, me zaki ce ne?
Malam Labaranto, ni dai tambaya ta anan, kamar tun daga ina ake fara neman aure?
A ƙasar Hausa ko a Sudan?
A ƙasar Hausa.
To a ƙasar Hausa fara kamar yadda na yi miki a shimfiɗa, yadda na fara gaya miki, a da mu lokacinmu, lokacin da muka tashi muna wari, akwai wa'anda suke sun gabace mu dai yadda yanayin yake tahowa. Fara neman aure ba irin naku ba ne na wannan lokacin. Ko in ce duk dai muna cikin tsarin zamanin tunda har yanzu da saura. To fara neman aure na da, kamar yadda na gaya miki, akwai yarinya a unguwarku take ko a wata unguwa ko wani wajen ka je ziyara ka ganta. Akwai wanda mafi yawa neman auren da za ki ga a cikin unguwa ake yinsa. Kin san shi ya san ki, kin san iyayensa ya san iyayenki, yan duk tare dai ake. Duk inda za a zo a zauna mutum huɗu biyar za ki ga da yan uwan keke zama. To a wannan lokacin kai tsaye wani ma ba zai iya haƙurin ya bi matakin da wani in ya matsi ya rasa yadda zai je ne kawai ya ɗau wankansa ya zo kawai ƙofar gida ya samu yaro, wane je kaka ce ana sallama da wanci.
Kamar dai yanzu.
Eh, in yana jin kunya, in an ce waye, kar ka ce ni ne, ka ce baƙo ne. Kawai zai iya wannan kasadar. In Allah ya sa an dace, to shi kenan.
ya dace,
In an samu fashal shi kenan. Yawwa, in ta fito za ta gan shi katsaham, a wancan ni ne fa wane ya.
Lafiya? Abinda za ta fara mamaki kenan. Ina jin bai taɓa kiranta a wannan lokacin ba. Ta ɗan yi gyare-gyaren ta, ta ɗan ta fito. Lafiya? A lafiya kalau. Wallahi ni ne na ga ba zan iya haƙurin in tsaya sai na gaya wana ba. Wallahi wance in Allah ya yi nisan ki nake. To 'yan matan da ban san yanzu ba, abun zai bata mamaki da kunya.
Kuma kaga ba kamar yanzu, samarin yanzu ba za su zo ba aure yake kasu ba. Na da duk wanda ije ka san da aure ya zo gurin.
To ai in har ya je ƙofar gidanku a da, to da karan da kika ba shi damar e ina son ka, to fa in ya koma ba abin da zai fara tunani tanadi na aurenki.
Sai ya gaya iyaye.
Yawwa, fara tanadi a zuciyarsa, a'a ina da abin yi ko ba ni da ma abin yi, ya zan in fara fafutuka abin da zan fara tarawa don in auri wanci. Dama a wannan lokaci wai da ake cewa yaudara ana a samun taɗiɗi, amma abun kunya ce a wannan lokacin. Ba kamar irin yanzu ba. Yanzu wannan zamanin saurayi ɗaya zai iya jera a layi ɗaya 'yan mata huɗu, kuma in ya ga dama zai iya ƙoƙarin kowace ma ta san kowace.
Musamman in yana da abin hannu.
Yawwa, to mu a wannan lokacin gaskiya abin hannu bai cika abin nan ɗin iyaye ba kamar saɓanin yanzu. A wannan lokacin za ki ga yarinya in ta ce wane nake so, ko da wani ya ganta wanda yake da abin hannun, in har ya zo za a samu mutum wanda yake a gida, kowa ko kanin uba, ubanta ba zai je ya same shi ba, kanin uba inda wani babba a gida, in babu ma mafi kusanci ko a 'ya'yan makota, uwar za ta yi kiran wane zo man, wallahi an ce wane wane ya zo wajen wance, to amma dan Allah ka ba shi haƙuri saboda akwai wanda take so. Kai tsaye.
Kai tsaye ba wani abu.
Ba wani magana ko jin kunyarsa. A in ya gan shi ya zo ko kuma in ya san inda yake zai iya takawa, wannan saƙo ne, zai iya takawa ko abin hawa yana da ko ba shi da, zai yi ƙoƙarin ya je ya same shi, salamu alaikum wani, ina gajiya, kai ne ka je wajen wance? Eh, ni na je. Wallahi iyayen sun same ni an ce in ma magana saboda akwai wanda aka ma bata.
Kaga iyaye na gari sabanin Saɓanin iyaye an shi
Ba kamar na yanzu ba. Za ka ga an ma sa rana da za a biki da wani, amma idan wani ya zo iyayen da kansu sukan iya su ture wancan su ce rabu da shi kawai, a ce mishi kaza.
Ai kafin uwan ma ta yi magana, abin da nake ta fara ganin yanzu kusan 'yan matan rauni, mun samu rauni ta ɓangarori da yawa a cikin gida, especially in aka ce uba ya mutu ya bai yara. Da dangin uba suna ƙoƙarin ki ga sun riƙe wannan ƙoƙarin ana riƙe da yaran, duk abin da ya kamata uban nan ya yi kamar yana raye ne.
Za a yi na.
Saɓanin yanzu za ki ga uban ya mutu, 'yan uwan ba duka ba, kusan kowa ta kai ta kai.
Zumunci ya tarwatse.
Kuma sau da yawa ma sai dai idan ubanku da ya rasu yana da abin hannu, to zaka ga an fi jan 'ya'ya.
Yawwa, za a yi roshin, to abin ya zama ba dan Allah ba.
Eh, ba dan Allah.
Dan a da in mahaifi ya rasu, abin da za a fara tunani dama ba wai in yana da ba ma, za ki ga an fara tunanin yaran nan nawa ne, yaran nan huɗu ne. To a tsarin Hausa dama mace za ki ga ba ta wuce ba, za ki ga duk yan uwa ma za su fara cewa to in kin gama ta kaba, in kin waye, in Allah ya kawo wannan yaran nan a kai su dangin uba. To in Allah ya kawo mata mai aure, wani zai ce wance a bai yaran nan zan aure ki da yara, wani zai iya cewa to yaran nan dangin uba za su fara iya zuwa don su gwada su da ƙarfinsu akan yaran su ebe su. In ya so sai a duba a ga wane ya riƙe wane da wane, wane ya riƙe wance da wance, sai ki ga kuma alhamdulillah sun tashi sun samu tarbiyya da ilimi yanda ya kamata a tare da dangin uba. Sabanin yanzu makarantar ma za ki ga yaran suna yawo. Wani yaron a damu in ka fito ana makaranta a ganka kawai a hanya, ba wai dan uwa ba, wanda yake babba a unguwa zai iya kama kai da ke kai ce gudun makaranta.
To Alhaji Labaran, gashi kamar lokaci na ta ƙwanƙwasa mana ƙofa, ana gwada kamar lokaci yayi. To masu kallon mu a duk inda kuke, mu ne muku fatan alkhairi. Gashi shirin mu yayi daɗi, ya gangaro ya kwararo.
Kuma akwai sauran bayanai sosai, don na ga Alhaji Labaran yana da ma'alumar sosai, yana da bayanai sosai da ya kamata ya faɗi, kuma akwai sauran abubuwan da ya kamata a taɓa, amma sai dai gashi lokaci ya yi halin shi. Amma insha Allah, Allah mai kowa mai komi ya ƙara haɗa mu wani lokaci, za mu ƙara zuwa muku da Alhaji Labaran domin ya ida mana waɗannan bayani masu amfani da ya gangaro da su. To iyaye ko kuma samari masu shirin yin aure, kun ji yadda aure yake gabata a zamanin da saɓanin yanzu. Sai ku biyo mu wani lokaci domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri insha Allahu. Alhaji Labaran, wani lokaci za mu ƙara gaito ka zo ka ida masu bayani wannan bayani da gangaro. Sai a yi bankwana da masu kallon.
To alhamdulillah, muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu a wani lokaci. Na gode.